Wasu majiyoyi daga ɓangaren Amurka da kuma Iran sun tabbatar da cewa ƙasashen biyu sun karɓi kunshin daftarin tsagaita wutar kwanaki 45 wadda ƙasashen da ke shiga tsakani suka miƙa a ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin na kusan watanni 2. Kuda yake tiyinar bayanai ke cewa Iran ta yi watsi da tayin tare da neman tsagaita wutar dindindin muddin ana son ta aminta da yarjejeniyar, matakin da ke zuwa a daidai lokacin da wa'adin da Trump ya ɗibarwa ƙasar kan ta amince da tayin tsagaita wutar da ya gabatar mata ko kuma ta ɗanɗana kuɗarta ake cika a yau Talata. Tun farko ƙasashen Pakistan da Turkiyya da kuma Masar ne ke shiga tsakanin ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi wanda ya dagula lamurra ba kaɗai a yankin na Gabas ta Tsakiya ba, har ma da sauran sassan duniya ta hanyar barkita kasuwar makamashi. Su dai bayanai sun ce Iran na ci gaba da turjiya wajen ganin lallai Amurkan ta aminta da nata ƙudurin a wani yanayi da Trump ke barazanar ƙwace ilahirin sashen man ƙasar. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Trump ya yi jawabin ne na musamman kan nasarar ceto wasu matukan jirgin yaƙin Amurka da aka kakkabo a cikin ƙasar Iran, har ma ya yaba wa dakarun ƙasar na musamman na Navy SEAL Team 6 da suka gudanar da aikin ceto a cikin daren ranar Lahadi. Shugaban na Amurka ya sake nanata gargaɗinsa na cewa idan Iran bata buɗe mashigar ruwa ta Hormuz ba nan da ranar Talata, to kuwa za su kai har-hare kan cibiyoyin samar da lantarki, rijiyoyin mai da masana'antun tace ruwa na ƙasar. Trump ya bayyana cewa sun karɓi shawarar tsagaita wuta na kwanaki 45 daga wasu ƙasashe, sai dai ya ce wannan shawara bata gamsar ba, yana mai jaddada cewa ba zai taɓa barin Iran ta mallaki makaman nukiliya ba. Shugaban dai ya yarda cewa yaƙin yana janyo tashin farashin man fetur a duniya, amma ya ce Amurkawa za su iya jure ɗan ƙarin farashin na wasu watanni domin tabbatar da tsaron duniya. Mr. Trump dai ya kuma ikirarin cewa al'ummar Iran suna son samun 'yanci kuma suna jin ƙarar bama-bamai, domin hakan yana nufin ana fafatawa da gwamnatin da yake gani a matsayin azzaluma.
To nan ma dai Donald Trump ɗin da yake ikirarin cewa tabbas sun su baiwa wato masu zanga-zangar Iran makamai ta hanyar amfani da mayaƙan Kurdawa makonni gabanin faro yaƙin sa a Tehran, duk da tattaunawar da ke gudana tsakanin ɓangarorin biyu a wancan lokaci. A cewar Trump, sun aiki da tarin bindigogi ga masu zanga-zangar ta Iran, amma Kurdawa suka karkatar da bindigogin don amfanin kansu, wanda ya bayyana da abin takaici. Daidai lokacin da Amurka ke bayar da wa'adin tsakar ranar yau Talata ga Iran wajen ganin ƙasar ta Gabas Tsakiya ta amince da daftarin yarjejeniyar tsagaita wutar da ƙasashen Masar da Pakistan da kuma Turkiyya suka gabatar mata a madadin Washington. Wasu majiyoyi na cewa Donald Trump ba zai iya gaban kansa wajen kawo ƙarshen wannan yaƙi ba face da sahalewar Isra'ila, inda majiyoyi ke cewa Prime Minister Benjamin Netanyahu ba shi da aniyar dakatar da wannan yaƙin. Dangane da wannan, muka nemi ji daga masana kan ribar da Isra'ila ke samu a wannan yaƙin da ke ci gaba da dagula zaman lafiyar duniya. Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa masanin siyasar ƙasashe ne, yana mai cewa.
Shugaba Trump ko shiga yaƙin nan ma kusan ba wai ya so ba ne, saboda zaka ga yanayin jikinsa, amma saboda ƙasar Isra'ila ta matsa mai dole sai ya je wannan abin. Abin da yasa zaka gane cewa ya matsa mai, ba taɓa samun shugaba na Isra'ila ya je ƙasar White House ba sau bakwai a shekara sai bara da shi shugaba Benjamin Netanyahu ya tafi America sau bakwai. So zaka iya fahimta cewa ta zuwa yaƙin masu Isra'ila suka matsa sai ya tafi. Shi yasa zaka ga mutane ke tambaya wai menene ma dalilin da yasa aka je yaƙin nan babu, kuma me ake son achieving daga ƙarshe babu. So yanzu kuma an zo gaba gaba na sassantawa, wanda kuma America tana son a ce a daina yaƙin saboda siyasa cikin gida da kuma tsadar yanayin rayuwa ko kuma tsadar economy na duniya, mai ya tashi ko ina kuma kayayyaki na da tashi. To ƙasar Isra'ila shekara 30 baya, 1995, zaka ji shugaba Benjamin Netanyahu na ta faɗin cewa mugaye a ƙasashe a Gabas Tsakiya har da Iran da Iraki lokacin Saddam Hussein. To yanzu sai aka ga cewa ba ƙasar da take da kata'us wadda za ta iya taka ma Isra'ila birki face ƙasar Iran. To shi yasa shi Benjamin Netanyahu tuntuni yake ta matsawa cewa sai an yi wannan abubuwan, sai an yi yaƙin nan da Iran.
Kalaman Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa. Ana dalai da kuma makusantan wani matashi da ake kira Ibrahim Haruna Abdulkarim sun buƙaci mahukunta su gudanar da bincike dangane da kisan da aka yi wa wannan matashi a daidai lokacin da yake gudanar da aikin yi wa ƙasa hidima a rikici na baya-bayan nan da ya faru a garin Jos na jihar Filato. Wakilin Matasi Zakar da ya ziyarci iyalan ya haɗa mana rahoto.
Sakamakon haka na ziyarci gidan iyalan marigayi Haruna da ke anguwar Tsoho Salihu, ga abin da mahaifiyarsa ke cewa.
Sunana Zainab Hassan.
Ni mahaifiyar Haruna Ibrahim Abdulkarim ce. To lokacin da labarin rasuwar izo mana, mun shiga cikin halin tashin hankali. Mahaifin shi ya mutu, ya bar mu da 'ya'ya guda 13. Shi yake ɗaukan nauyin mu. Mun yi iya bakin ƙoƙarin mu gurin mu ga mun biya mishi kuɗi ya yi makaranta, ya kammala university, yanzu corpers. Kawai ya fita, bai yi awa ɗaya da fita ba, sai aka so maganin hotunan shi ya yawo an kashe shi a wannan fada. Ina kira ga gwamnatin jihar Filato gurin a ga an gano waɗanda suka yi wannan abu.
To ko yaya mahukunta makaranta a Mustapha Private School suka ji game da wannan rashi?
Sunana Aisha Sani, ni principal ne na Al-Mustapha Private School. An turo mun Haruna Ibrahim Abdulkarim ya shigo makaranta akan zai mana sabis a gurin. Ya fara sabis tana.